Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon. A yau za mu kawo muku hira da aka yi da ɗan ɗan marigayi Ibro. Da Allah idan kai farkon shigowa wannan channel ɗin ne mai suna Abba Gaye, to da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna ƙararrawa, yanda da zarar na ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Hannafi Rabilu Musa, muna so mu ji a ina aka haife ka?
Sunana Hannafi Rabilu Musa, an haife ni garin Ɗanlasan da ke Warawa Local Government. Sannan na yi firamare ɗina a garin Warawa Local Government Primary Model School. Sannan na yi secondary school ɗina a GSS Ajingi da ke Ajingi Local Government. Sannan yanzu haka ina ci gaba da karatu a FCE Kano.
An tambaye shi mai ya ja hankalin shi ya fara wasan kwaikwayo. Ya ce abin da ya ja hankalin shi ya fara wasan kwaikwayo shine yana ganin abubuwa wanda ake wa mahaifin shi kamar addu'a haka. Ya ce rana ba za ta fito ta faɗi ba tare da an yi wa mahaifinsa addu'a ba da kuma fatan alkhairi. Ya ce ko guri ya je aka nuna shi a ce ga ɗan marigayi, Ubangiji Allah ya ji ƙan wane. Ya ce a ko da yaushe mutane suna yi wa mahaifinsa addu'a. Shi ne shi kuma sai ya ga to ai abin da mahaifinsa yake sana'a ce mai kyau, tunda ga shi har mutane suna yi mai addu'a. Ya ce wannan dalilin shi ne ya ja hankalin shi ya fara wasan kwaikwayo. Ya bayyana cewa 'ya'yan mahaifinsa su 19 ne, kuma shi ne na biyar a ciki. Ya ce suna da maza 10, mata 9. Ya ce abin da ya sa ya zaɓi fannin barkwanci, ya fahimci yanzu damuwa ya yi yawa a cikin zukatan mutane. Ya ce musamman ma shi mahaifinsa lokacin da yana raye, shi ma ɓangaren da yake ciki kenan. Ya ce ko masu hawan jini mahaifinsa suke kallo sabida yaye damuwa. Ya ce yana so ya gaya wa jama'a ga wayanda suke tunanin sun yi rashi na marigayi Ibro.
Sannan ina so in gaya muku wannan wanda suka yi wannan rashi, ina so in sanar da ku cewa Ibro ya mutu kuma Ibro ya dawo in Allah ya yarda.
Ya bayyana cewa bayan sana'ar fim da yake yi, babu wata sana'ar da yake yi sai dai karatu da yake yi. Ya ce babban burinsa shine ya ga ya cimma abin da ya sa a cikin zuciyarsa. Ya ce abin da yake so ya cimma a cikin zuciyarsa. Ya ce yana so ya kai matsayin da mahaifinsa ya kai in Allah ya yarda.
Saboda ya taka matsayi ne wanda a Afirka ba inda ba za ka je ka ce kai da sauran ƙasashe ma wanda suke jin kamar kalar yare namu haka, ba inda ba za ka je ka ce wane ba a san shi ba.
Ya ce wannan abun shi ne ya sa shi har yake so ya cimma abin da ya sa a cikin zuciyarsa. Ya ce matsayin shi ne yana so ya taka matsayin da mahaifinsa ya taka.
Babban burina a rayuwa shine in ga na cimma abin da nake so a zuciyata, kuma abin da nake so in cimma a zuciyata shine ina so in kai matsayin da mahaifina ya taka in Allah ya yarda.